An ce mana jiya da muna karatu, karatun da muka yi, wai akwai wanda ya ce wai a kwamin, wai mu da muke cewa mutane abinda Annabi ya ce in an samu irin wannan yanayin a yi haƙuri, wai abin da ya sa muke cewa a yi haƙuri, wai a kalli shaddata, wai da ganin shaddata ka san wannan bai cikin matsala, shi yasa ake cewa. To shikenan, in ba za ka yi haƙuri ba, je ka sauke su ko ka canza ƙasar. Eh, yanzu ɗazun nan wasu mata da miji sun zo min akan kes ɗinsu. Ita matar cikin kukan da take, ‘ya'yansu 10, ta biyu sun rasu, saura takwas. Ya kasa ɗaukar responsibility matan nan. Cikin abin da matan nan ta zo ta koka min da shi, wani lokaci sai kawai in ya samu kuɗi ya je ya sayo suga, ya siyo a taye, ya zauna, ya kira abokan shi a zauna. Ga shi ba yaro ba, matashi wanda aka ce maka yafi 'ya'ya 10, ba shisha suke sha ba, har da wiwi suna sha. Kawai aka kai isan ɗin da sai kawai tana buƙatar sai an rabu. Wani lokaci sai ta fita, shi kuma yanzu yana zargin ta, ya ce to ta fita harkar banza ne. Kawai aka zo aka ce to yanzu abin da ya kamata, ita kawai tana buƙatar a rabu ne. To a gabana ne sai suka ɗauko kes ɗin wani abu da ya faru a unguwarsu, cewa akwai wata mata tana dafa abinci. To duk lokacin da ta dafa abincin, dafaffen abinci fa, to za ta ga an zo an ɗiba abincin an ci. To wai da ta kasa gane wanda ke zuwa ya ɗiba abincin, ranar nan kawai sai ta zo ta sama abincin guba. Ashe wata yarinya ce cikin makota, saboda yanayin nan da ake ciki, ita ce take gangarowa duk sanda aka dafa abincin sai ta zo ta ɗibi dafaffen abincin sai ta ci. Dan Allah, a yanayin nan ka ajiye abinci dafaffe, kaga wani ya zo ya ɗibi dafaffen ya ci, dan Allah ba za ka yi uzuri ba? Amma wai tana so ta gane wa ke ɗibar abincin, ko sai ta zo sai ta sa guba. Yarinya sai ta zo sai ta ci, sai ta mutu. Iyayen saboda ba su da shi, kawai cewa suka yi abin magana ba za su iya kira da kowa ba, su sun ban ma Allah kawai. To ku kalli irin baƙin hali irin namu, eh, a irin wannan yanayin da ake ciki, talaka ba zai iya taimakon talakawa ba, dan uwan shi da abincin da zai ci. Dan Allah, ba ƙoƙarin ya kamata ta yi ba ta gano wa ke ɗibar abincin nan, eh, ta sashi a matsayin ƙa'ida kawai duk sanda na dafa zo zan baka. Kuma duk koma baka gane kowa ba, tunda dai ka gane dafaffe ake zuwa, sai a bari sai ka dafa sai a zo a ɗiba, kuma ba kwashewa ake ba, iya wanda mutum zai ci zai ɗiba. Ai za ka gane cewa matsala ce ta sa ake zuwa ɗiba. Wanda yake yin wannan yana buƙatar ka taimake shi ne, shi bai iya dafawa, kai Allah ya hore maka makana iyawa dafawa. Amma kawai da tana so ta gano waye ke ɗiba, kawai sai ta zo ta sa wajen abincin, yarinyar ta ce ta mutu. Wannan fa shine, ku duba irin fa baƙin halin da ke cikin mu, mu kanmu talakawa. Abincin da wani zai ci, kana da halin ka taimake shi ci, amma baƙin ciki kake. Eh, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.